Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku wannan fa'ida ɗin ga wanda suke fama da yawan mafarkai. Idan misali kana yawan mafarki ko kuma kina yawan mafarki barkatai, kana yawan mafarkai barkatai idan za ka kwanta bacci. Misali idan mutum ya yi bacci yana mafarkai, mafarkin abun tsoro ne, mafarkin aljanu ne, mafarkin in mace ce mostly mafarkin ta haihu, mafarkin wani yana saduwar aure da ita, wani mafarkin wani ko ana bikinta ko tana shayarwa, ko kuma mafarkin ruwa ko mafarkin shanu, mafarkai dai da yawa barkatai haka wanda ba su da ma'ana ko kuma na tsoratarwa. So in Allah ya yarda a wannan bidiyon za mu faɗi wata sura da ake so mutum ya dinga karantawa kafin ya kwanta bacci, wanda in Allah ya yarda in dai yana karantawa to cikin ikon Allah zai samu waraka a wannan matsala ɗin cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin da ku danna mana alamar subscribe, gashi na a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan wanda suke fama da yawan mafarkai marasa ma'ana idan suna bacci, to za su iya karanta wannan sura ɗin daga cikin surorin Alƙur'ani mai girma, Alam na Sharaha. Kowa ya san Alam na Sharaha. To idan mutum yana fama da matsalar yawan baccin nan, yawan mafarkai, to sai ya karanta Alam na Sharaha ƙafa 9 kafin ya kwanta bacci. Misali mutum ya gama komai zai kwanta bacci, ya je ya shiga banɗaki, ya kama ruwa, ya fito. Idan mutum yana da alwala yake kwanciya, ya alwala, dan abu ne mai kyau. Idan kuma ba da alwala yake kwanciya ba ma dai, amma dai a tsarki yake kwanciya, to idan ya zo lokacin da zai kwanta sai ya zauna sai ya karanta Alam na Sharaha ƙafa 9. Idan ya karanta Alam na Sharaha ƙafa 9 sai ya tofa da niyyar Allah ya kare shi daga wannan mugayen mafarkin. Don Allah ya yarda in dai mutum ya yi wannan to zai samu waraka a wannan mafarkan da yake yi cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Wannan dalilin ne ya sa muka ce to bara mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku wannan sirri mai ƙarfi domin kuna karantawa kafin ku yi bacci domin kiyaye kanku, ko kuma 'ya'yanku ne suke wannan, za ku iya idan ɗanku ya kwanta bacci ku tofa masa ƙafa 9 a kan shi. In Allah ya yarda za a samu waraka a wannan matsala ɗin. Kowane ne ma in dai ba zai iya yi da kanshi ba to za a iya yi masa cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo da muka yi ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.